Mercredi 20 ga watan 5 na 2026. Kamar yadda muka gani sama wannan bidiyo dangane da abin da ONAHA ta yi na sai da shinkafa kwana 6 a cikin birnin Niamey, da ita da Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie da suka yi wannan sai da shinkafa ta ƙasa a cikin birnin Niamey, wadda daga yau kenan 20 ga wata zuwa 26 yau kenan. To ƙorafinmu a nan shine muna kullum kira ga adalci, kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja Janar Darmi Abdurrahman Tchiani ya zaka da adalci. Muna son ko ina kuma a yi adalci. Wato shinkafan nan ba birnin Yamai ne ba kawai ya kamata a saida ta ga rahusa ga 'yan ƙasa. Akwai biranen Nijar, ko da a ce da les huit régions an rarraba ta, abin da ya shahi Agadas, Tawa, Diffa, Zinder, Maradi, Dosso, Tillabéri, Niamey, kenan huit régions. Sai a yi wannan kwamɓala wadda za a sai da shinkafa, kenan wani wanda yake cikin région ƙin shi ya iya zuwa ya zo ya samu wannan shinkafa, kenan an raba ta ko ina, in ba iya raba ta duka cikin gundumomin Nijar ba. Wannan shine ƙorafinmu kuma da kira ga ONAHA. Wannan ƙoƙari da kuka yi mun yaba da shi mai, amma aka ce idan kana da kyawu ka ƙara da wanka. Yau akwai mutanen da suke cikin daji, cikin ƙawayya, suke son su ga an kawo musu tallafi irin wannan. Kwanan baya an yi haka a cikin birnin Niamey. Kina kamata mutanen da suke cikin daji su ma su ga an yi musu, su san mulkin nan yanda ake jin daɗin shi, su ma suna jin daɗi. Akwai mutanen da suke cikin karkara waɗanda suke da matsaloli kala-kala. Kina irin wannan mutane su ya kamata a ce an rarraba wannan shinkafa. Ban ce a bar rarraba ta cikin birane ba, saboda cikin birane ma akwai mutanen da ba su da ƙari, amma akwai mutanen da suke ƙawayya cikin talakawa ne, wanda suke cikin ƙawayya da dama, wanda suke so wannan garaɓasa a ce a yi ta. Kamar yadda mai girma mai daraja Janar Darme Abdurrahman Tchiani lokacin da suminti ya yi abun nan ya ce ya ba da shi akan ko ina cikin faɗin Nijar. To ya kamata ONAHA da ke ɗauko wanga abu da ke da ƙungiya wannan ta Fonds de Solidarité, wanda ku sani kuɗin nan da an kai ta zubawa bisa ga harakokin Fonds de Solidarité ba 'yan birni na kawai suka zuba su ba, akwai mutanen ƙauye wanda suka zuba su, mutanen diaspora da sauransu. Kenan ko da yaushe in za a yi abu a yi adalci, ba mu ce ba adalci ba, amma mutanen na karkara a kula da su, a kula da su. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi, kuma 'yan Nijar mu ci gaba da soyayya ga wannan gwamnati mai albarka, mu ci gaba da soyayya da wannan shugabanni da suka zaka domin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.